A yau ma a daidai wannan lokaci muna tafe muku da wata hikaya wadda muka lalumo ta, kuma za mu gabatar muku ita da izinin Allah. Fatanmu ku ci gaba da bibiyar wannan tasha a koda yaushe don samun hikayoyi da labarai da kissoshi kala daban-daban masu ilmantarwa, faɗakarwa gami da nishaɗantarwa a koda yaushe. Sunana Abubakar Bello Jama'are, nake tare da ku a wannan tasha ta Labaran Al'ajabi. Ku yi mana subscribe, ku yi mana share a wannan tasha don bunƙasa wannan tasha da ciyar da ita gaba. Muna yi wa kowa fatan alkhairi. Akwai wani mutum da aka ba da labarinsa wanda yake da wani jaki. Yana amfani da jakin nan wajen harkokinsa na yau da kullum, kamar zuwa gona, zuwa anguwa, tafiye-tafiye, garuruwa da sauransu. Wata rana ya dawo gida yana so zai ɗaure jakin nan ya shiga gida. To amma a inda yake ɗaure jaki sai ya duba ya ga bai ga igiya wadda yake ɗaure jakin nan da ita ba. Ya yi duk dabarar da zai yi bai sami igiya ba. Ya shiga gida ya duba bai samu ba. Ya rasa yadda zai yi. Sai ce to amma bari na shiga gidan maƙwabcina na samo igiya a wurinsa in zo in ɗaure jakin nan. Bai kamata na bar shi haka nan ba. Yana zuwa ya yi wa maƙwabcinsa magana ya ce, da Allah ka bani igiya zan ɗaure jaki. Igiya da nake ɗaure shi da ita ban ganta ba. Sai ya ce ai kuwa babu igiya. Sai ya ce to ban san ya zan yi ba, na nemi igiya na rasa. Sai ya ce a'a, kar ka damu. Akwai wata dabara da zan nuna maka kuma ba sai ka nemi igiya ba, ba inda zai je. Ya ce to, ya ce kawai ka je ka sunkuya kai kaman ka ɗaure shi. Duk yanda kake yi in za ka ɗaure shi ka je ka yi haka, ka tafi ka je gida ka yi kwanciyar ka ba matsala. Ya ce to shi kenan, na gode. Kawai ya tafi. Yana zuwa kawai ya sunkuya ya yi kusur-kusur kamar ya ɗaure jakin nan. Kawai ya tashi ya tafi gida ya je ya kwanta. Shi kenan, da gari ya waye yana fitowa, abin mamaki sai ya samu jakin nan a tsaye a yanda yake. To ya shiryo fa zai fita ne dama. Sai ya kora jaki don su tafi. Jaki bai motsa ba daga inda yake. Ya yi duk dabarar da zai yi don ya kora jaki, jaki bai motsa ba. Sai ya koma ya samu maƙwabcinsa ya ce to, jakin nan fa yana nan a yanda yake har yanzu bai motsa ba. Na yi duk dabarar da zan yi ya ƙi tafiya. Sai ya ce ahab, ka yi masa irin yanda ka yi masa jiya sanda za ka ɗaure shi? Ka yi nuna alamar kamar kana kunce shi? Sai ya ce a'a. Ya ce a to ka je ka yi. Ya ce a'a. Ya ce to na ga a kunce yake ban ɗaure shi ba. Ya ce a'a, wannan a wurinka kenan, shi a wurinsa a ɗaure yake. Haka baka nuna alamar ka kunce shi ba, don haka shi har yanzu a ɗaure yake. Shi kenan ya je yana zuwa ya sunkuya ya yi kamar ya kunce jakin nan. Kawai yana zaburarsa kawai ya kora shi, jaki kawai ya ɗau hanya suka ci gaba da tafiya. Ya dinga mamaki. Saboda haka ƙarshen wannan hikaya kenan.
Lallai wannan jaki abin mamaki ne ƙwarai da gaske. To amma ko a cikin mutane akwai wasu waɗanda za ka ga suna da ɗabi'a makamanciyar ta wannan jakin. In ma dai ka samu ko dai wasu al'adu da suka taso suka ga ana yi a garinsu ko a inda suka taso, ko kuma wasu tunane-tunane da suka gina kansu a kayi ko aka gina su a kayi, kuma sun gina rayuwarsu akan wannan al'adun ko kuma waɗannan tunane-tunanen, waɗanda wannan ya zama musu kamar dabaibayi a cikin tunaninsu da hankalinsu, wanda kuma ya hana su karɓar kowane irin ci gaba na rayuwa, wanda ya hana su karɓar zamani da sabon abu wanda yake gudana kullum a cikin duniyar nan, wanda wannan ya sabauta musu ci gaba da tsayawa a inda suke ba tare da karɓar canji ba. Su irin waɗannan mutanen kullum gani suke abin da suka sani shi kaɗai ne kawai a cikin duniya, babu wani. Sannan kuma bai dace a samu wani sabo ba, a bar su kawai a yanda suke. Sannan sun sa makulli sun kulle ƙwaƙwalwarsu, ba su yadda su buɗe ƙwaƙwalwarsu ba su ba ta dama ta yi aiki Don ta yi nazari ta gano musu abubuwan da suke faruwa a duniya. La, sun kulle ƙwaƙwalwarsu, sun kulle tunaninsu, ba su yarda su ba wa ƙwaƙwalwarsu dama ta yi aiki ba a matsayinta na ƙwaƙwalwa. Ba su yarda su ba wa hankalinsu dama da ‘yanci ba ya yi aiki a matsayinsa na hankali don gano musu sababbin abubuwa da suke gudana a cikin duniya. Ma'ana, ba tare da karɓan kowane irin canji ba. Wannan ya sabauta musu ci gaba da tsayawa a inda suke. Idan sana'a suke yi, kaga bata inganta ba. Idan wata harka suke yi a rayuwa, saboda sun gina ta akan wani al'adu da suka samu ana yi a zamanin da. Misali, in sana'a ce, yanda ake yin ta shekara 500 baya, to haka suka gaje ta a wurin iyayensu, kuma haka suke son su ci gaba da gabatar da wannan sana'ar, duk da cewa wancan zamanin daban, wannan daban. Allah ya kawo sauƙi komai, Allah ya kawo hanya yanda za a sauƙaƙe shi kuma a zamanantar da shi kuma a ci moriyarsa da kyau. Amma hankalinsu yana daskare, don haka ba su karɓi canji ba. Don haka dole za su samu tasgaro da koma baya a rayuwarsu. Abin da ya kamata shine su 'yantar da hankalinsu, su 'yantar da tunaninsu daga irin waɗannan tunane-tunanen, su karɓi ilimi, su karɓi abin da yake zamani ya zo da shi don ci gaban rayuwarsu, har kar su zama kamar wannan jaki wanda za a zo a riya masa abu kuma wanda ba haka ba ne, kuma ya ɗauka ya zauna a kai. Allah ya samu dace. Ku huta lafiya. Assalamu alaikum warahmatullah.